Jarumai ko producers ko kuma ganiya ne bisi ba. Wai kana set, kana shooting fim ɗin ka sabo, ka ta karkare, an daɗe an gama ƙirƙirar labari, an rubuto shi, an yi screenplay, an waye, ka kashe kuɗi, ka tara fitilu, ga mai sound, ga mai ɗaukan hoto, ga waye waye da sauransu, an ci abinci an ƙaushi. Kuma wai sai ka zo kawai kana shooting, kawai sai ka sa wata ai waya, kawai sai ka riƙa ɗaukan yanda ake yin scene ɗin a lokacin. Kana yi kana harba, wai we are on set. Wannan shirme ne fa. Gaba ɗaya babu tunani, babu lissafi a cikinsa. Saboda haka shi sound man ya laɓe da ƴan kamararsa shi ma a gefe ya ɗauki scene ɗaya. Scene na gaba da kuka yi, kamara 2 ya ɗauka, assistant director ya ɗauka, ke producer kin ɗauka, wani shi ma ya selfie ya maƙale, sai ga wajen scene 17 duka sun fita kafin fim ɗinka ya fito. To me kuma za ka gaya masa? Ba wani suspense. An san me ka yi. A da jira ake a ga yaushe trailer za ta fito. So wannan abin kaɗai ya isa matsala da zai mai da fim baya, cinikinsa dole zai ragu. Sai wanda Allah yana da rabo, amma a baya mu ba mu asara. Duk wanda ya fim sai ya ci riba. Ran da ka ga dama ranar za ka saki kayanka, saboda babu wanda ya isa ya san me kai sai ran da ka saka masa shi.
To a tunaninka social media ci gaba ne ga Kannywood ko ci baya ne? A lokacin yaya fahimtar ku da labaranku da fina-finanku yake da masu kallon ku? Lokacin da kuka yi fim, kuka yi tashenku, akwai yanayi na industry a wannan zamanin. Matsalolin da kuka samu a wannan zamanin daidai yake da matsalolin da ake fuskanta a yanzu.
Yawwa.
Akwai lokacin da zaka auri 'yar fim, sai ranar da za a zo dab da ranar da za a ɗaura aure sai aka ce ka fasa. Ya kake ganin salon fina-finan Hausa a yanzu da lokacin da kuka yi zamaninku? Kwanakin baya akwai wani jarumi a cikinmu da ya fito ya yi magana akan butulci, mutane da suka butulce mishi, waɗanda misali ya kawo su, ya tallafa musu, ya ɗaga su, sannan kuma daga baya suka zo suka ajiye shi, suka tafi, suka butulce mishi.
Na'am.
A zamaninku kuma musamman kai, na tabbatar kana cikin wannan harka, akwai mutane misali da ka raine su suka zama wasu yau. Ka taɓa fuskanta irin wannan matsala ta butulci? Akwai sunayen mutane biyu da zan faɗa maka su yanzu, za ka zaɓi mutum ɗaya a ciki.
Me yasa zan zaɓi ɗaya?
Eh?
Me yasa zan zaɓi ɗaya?
Saboda haka abin yake yayi.
To shikenan. Ya zan yi da ku tunda haka tsarin yake.
Musbahu M. Ahmad da Gali.